نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar unguwar Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Sunanin Nasa'i, da insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muke faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. A wancan sati da ya gabata muna karatu ne a cikin babul miyahi, babi da ya muke magana akan ruwa, wanda kuma mun tsaya akan hadisi na 322 insha Allahu ta'ala, wanda ya magana kan babul wudu'i bima'il bahari, babi da yake magana kan alola da ruwan teku. Mun ji bayani akan alola da ruwan teku, wanda wani sahabi ya tambayi annabi yake cewa sukan kasance a halin tafiya, ruwan da suke tafiya da shi ba zai ishe su su sha su kuma yi alola da shi ba, shin za su iya yin alola da ruwan teku? Manzo Allah ya ce musu huwa tuhuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne ko mai tsarkakewa, alhillu maitatuhu, mushen da ke cikin teku ma halal ne a ci. Anan muka tsaya. Yau za mu tashi babi na biyar, hadisi na 333, wanda yake magana babul wudu'i bima'i thalji wal bardi, babi da dai magana akan alola da ruwa na sanyi ko kuma ruwa nan da yake na kankara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Su malamai suna cewa athalj raba ne wanda yake sauka daga sama. Mai hukuncin alola da irin wannan ruwan antara? Ko kuma irin ƙasashen da suke fama da irin kankara, in ya sauka ya narke, to irin wannan mai hukuncin yin mene, yin alola da shi da sauransu da ibada? Shin shi ma ruwa ne mai tsarki ko yaya? Aga ruwan sanyi shi ma yaya hukuncinsa? Allah ya datar da mu. Malam ya ce akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Jarir an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat. Hadisi ne wanda ya zo daga bakin Nana Aisha radiyallahu anha, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, tace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Allahumma ighfir khataayaya, yakan ce ya Allah ka wanke min zunubaina, ya Allah ka wanke min zunubina da kurakuraina, bima thalji, da ruwa na raba, wal baradi, da na sanyi, wa naqqi qalbi, ya Allah ka tsarkake zuciyana, Kama naqaita thawbal abyad min ad-danas, abyad min ad-danas, kama yadda kake tsarkake farin tufafi daga mene? Daga datti idan an wanke shi. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan addu'a annabi yana kawo waɗannan kalmomi ne a babin neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala daga tsarkakan dukkanin wani zunubi. Kuma kaga cikin hikima na Allah subhanahu wataala sai sanya wannan addu'a shine miftah na mabudin sallah da annabi yayi bayani a kansa. Cewa lokacin da ka zo da ka fara sallah, kana farawa da bayan kai takbiratul ihram, Allahu akbar, sai ka kawo mini wannan addu'a: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bis-thalji wal ma'i wal barad. Wannan hukuncin wannan addu'a yana hawa kan kalin lokacin da aka fara sallah da kai a masallaci. Idan ya zama na ka zo masallaci ka samu liman yana ar-rahmanir rahim, to ya faɗi akan ka wannan addu'a. Kawai kabbaran karma za ka yi ka shiga sallah. Ba za ka zo masallaci ka samu liman na tsakiyan karatu ya gama Fatiha, ko yana tsakiyan Fatiha, ko na aya na biyu na Fatiha, ko yana can cikin sura yana karatu, kawai sai ka zo ka ce Allahu akbar kuma ka fara wannan addu'an ba. Yayin da ka zo ka samu liman ya shiga karatu, to wannan addu'an ta faɗi akan ka, dan ita mabudin sallah ne a lokacin da ka fara addu'a da kai. Wannan shine fatawan da yafi inganci. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Jarir an Umarata bin Qaqa an Abi Zur'ata bin Amr bin Jarir an Abi Hurairah qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Allahumma gfilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bithalji da raba, wal ma'i da ruwa, kuma bithalji da raba da kuma wato ainihin kankara, wal ma'i da ruwa, wal baradi da kuma sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ishara ne akan wannan kalmomi, Allah madaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa gaba ɗaya. Duk da cewa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya riga ya yafe masa. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah madaukakin sarki ya riga ya yafe wa annabi duk abin da zai yi na ganan gaba da wanda yayi wanda ya gabata. To su annabawa dama ba sa zunubi na ma'asi babba, su ma'asumai ne. Amma suna yin, a fahimci maganan da kyau, fahimci maganan da na faɗa cewa annabawa ba sa zunubi na mene? Na ma'asi. Annabawa ba sa zunubi na ma'asi, amma annabawa sukan yi kuskure akan gudanar da wani abu, Allah ya gyara musu. Ina fata an gane. Annabi tun daga kan Annabi Adam, annabawa sukan yi kuskure. Ka gane, kuskure daban, zunubi daban. Ina fatan kun gane yayi. Tun daga kan Annabi Nuh, tun daga kan Annabi Adam yayi kuskure. Me kuskurensa? Shine cin itaciya a ina? A cikin gidan aljanna. Shedan da ya zo ya musu ƙarya, ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Fadallahuma bi ghurur falamma zaqa shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Haka Allah madaukakin sarki, annabi Adam babanmu kuskure yayi, ya ci itaciya kuma Allah ya jefo shi nan duniya. Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Kaga Annabi Adam yayi kuskure, Allah ya gyara masa kuskurensa. Ina fata an gane. Ya tuba kuma Allah ya yafe masa. Ina fata an gane wannan kenan. To, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam yayi kuskure, shi ma Allah ya gyara masa. Shi da ɗansa, lokacin da yake ganin cewa ɗansa ya kamata ya zamo musulmi ne, a ce yana aljanna, ya kamata a ce ɗansa ya zamo ɗan aljanna ne. Me ya ce wa Allah? Ya rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Yace ya Allah, ga ɗana nan ai yana cikin iyalaina, kai alƙawarin da ka tsirtar da iyalaina. Ya Allah, ga ɗana, ina son yaron, amma yaron mushriki ne. Sai Allah ya ce masa ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Ya kai Nuhu, wannan ba ɗanka ba ne. Wannan wani ishara ne da Allah yake a lokacin da yaro ya fanɗare a gidanka, ya zamo ɗan shaye-shaye, ya zamo dilan wiwi, ya zamo wato ainihin risiba na ɓarayi, ya zamo mazinaci, kai juyin duniyan nan, kai iya naka abu ya gagara, ka sallama shi, ka haƙura. Ka haƙura kawai, ka tattara shi ya bar ma gida. Wannan ita ce iya matsaya. Dan Allah ya ce wa Annabi Nuhu innahu laysa min ahlik, shi baya cikin iyalan gidanka. Me yasa? Saboda innahu amalun ghairu salih, domin yana yin aiki ba mai kyau ba. Sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya na kan abin da baka da ilimi a kansa. Wannan ne ya kamata mutane su gane faɗin Allah fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka tambaye ni kan abin da baka da ilimi akai. Wanda yake tabbatar da annabawa ba abokan Allah ba ne, su ma umarni Allah yake ba su. Duk wani annabi da ka gani a duniya Allah umarni yake ba shi, shi ma ba abokin Allah ba ne ba. Ba wai suna tare ne da Allah a fadan Allah suna aikin tare ba. Ka san mutane jahilai ne, in an zo ana magana akan annabawa, khususan annabin mu sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga ɗauka annabawa abokan Allah ne, ko Allah na shawari da su ne don yi wani abu. A'a, shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yusalun, la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Annabawan ma yana sama da su, bai shawari da kowa. Shi Allah hukunci yake faɗa a matsayin shi na al'ilahu, kuma dole a yi, saboda shi ɗin Allahn Allah ne. Ina ba ta an gane. Za sai ya ce masa fala tas'alni ma laysa laka bi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Allah ya ce ina maka wa'azi kar ka zama daga cikin jahilai. Ka ji gargaɗin da Allah yake masa akan ɗansa. Yau duk yadda ka kai da ɗansanka da son ɗanka, idan ya kaucewa hanya ka sallama shi ka hakura. A'a, ba a sallama shi matakin farko, sai an yi iya abin da za a iya. Kayi iya naka, kayi kayi kayi, ka ɗauke shi ka kai shi gaban hukuma, an hukunta shi, ka dawo ya kintsu yaƙi, ya koma shaye-shaye, ya koma zina, ƙannansa na ƙasa yana ƙoƙarin ɓata su, to ya tattara bar ma gida, ka sallama shi yayi ya ƙara wuta. Ya kamata ka sani ƙaddaranka ne ka haifo yaron, amma ba ƙaddaranka ba ne ya bi hanyar da ka da mene da ya kamata wanda kake so ba. So idan Allah ya sa yana cikin tsatsonka, to wajibi ne fa sai ka haifo shi. Amma kuma Allah bai kaddara maka dole in ya zamo na banza ka zauna da shi ba. Kun fahimta ai? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kaji Annabi Nuh, duk kai ta sakowa annabawan nan da daman su. Ga Annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi wa nada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya fita ne cikin mutanensa, ransa ya ɓaci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi lokacin da ya fita, sai Allah ya sa mene kifi ta haɗiye shi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba din yayi ta tasbihi ba, da Allah ya bashi a cikin kifi har zuwa tashin alkiyama.
Haka kuskure yayi, sai da ya tuba ya ce inni kuntu minaz zalimin kafin Allah ya tsiratar da shi. Annabi ne. Wannan zai gwada maka annaba ba abokan Allah ba ne, su ma bayan Allah ne. An gane? Annabin mu sallallahu alaihi wasallam akan kadiyar matansa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Ya zaka halatta wa kanka? Allah ai bayani yake yi. Ya zaka halatta wa, ya zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halamta maka saboda kawai matanka kana neman yardan su? Kaga gyara Allah yake ma mene wa annabin mu. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka. Gyara ne Allah yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai su ba su cika yin kuskuren akan san zuciya ba, sukan yi ne bisa mene? Bisa wani ƙoƙarin da suke ganin daidai ne, sai ya kasance Allah ya gyara musu. Kamar yanzu wannan abasa wa tawalla, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga Ibnu Ummul Maktum, ya zo makaho ne, yana so ya yi tambaya akan addini. Ga wasu manyan masu mukamai a garin Makka sun zo. Annabi yana ta ƙoƙarin ya mene ya saurare su, su karɓi musulunci, dan idan sun tafi da su musuluntar dawa mutane bila adadin nasu musulunta a ƙasar su, kai kuma musulmi ne, muna tare da kai kullum. Sai annabi yake ganin kai ai bai kai ka tsaya a gefe mana mu gama da wayannan. Allah ya ce masa wannan kuskure ne. Ka gane cewa annabi mu ba abokin Allah ba ne. Annabi mu ba wai yana tarayya da Allah ba ne. Annabi mu ba wai suna shawari da Allah ba ne. A'a. Da ka zandakanci ne, kafurci ne, shirka ne a ce wai annabi yana shawari da Allah. Wai Allah na shawari da annabi akan wani abu. Wallahi zandakanci ne wannan. Allah bai shawari da kowa. Dan baka ce Allah na shawari da annabi ba, baka rage wa annabi darajar kami ba. Saboda haka Allah shi in ya tashi la mu'aqqiba li hukmihi. In ya hukunci ba wanda yake dawo da shi. Yana ba ta an gane. Abubuwa da yawa suna bambance tsakanin Allah da manzon Allah. Yana ba ta an gane. Allah mabuwayi ne akan kowa. Yawa annabawa kuma an turo su ne kowa ga al'ummarsa. Annabi mu ne aka turo shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira. Ina ba ta an gane. Allah yana saman al'arshi ne. Allah madaukakin sarki yana saman al'arshi madaukakiya kuma baya mutuwa. Annabin kuma yana ƙasa ne, muna rayuwa tare da shi kafin ya rasu, kan sannan kuma ya rasu yanzu. Shi kuma Allah baya mutuwa. Ina fatan kun gane. Yawa. To kaga kenan ashe annabawa darajar su bai kai na Allah ba. Suna da daraja, suna da kima, amma kuma su ba alloli ba ne da ake bauta musu ba. A'a. Su ma bayin Allah ne wanda in sun yi kuskure Allah na gyara musu. An ji wannan? To mu gane wannan. Saboda haka wannan karatu ne wanda ya kamata mu fahimce shi da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Baya cikin rage ma wani annabi daga cikin annabawa daraja ko kaɗan dan an ce shi ba abokin Allah ba ne, ko an ce ba a bautansa, ko an ce Allah baya shawari da shi. A'a, wannan baya rage masa komai cikin daraja. An gane wannan? Sannan mu fahimci darajan Allah, darajarsa ta kai inda kimar Allah ta fi kimar kowa, darajan Allah ya fi darajan kowa, ɗaukakan Allah ya fi ɗaukakan kowa. Ba a haɗa ɗaukakan Allah da ɗaukakan wani annabi. Allah na sama da kowa akan komi. Allah ya sa mu gane. To wannan kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Babi na gaba ya ce babu su'uril kalbi. Babi da dai magana akan sauran ruwan da kare ya sha. Akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Ali ibn Mushir an al-A'mash an Abi Razin wa Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya lashi kwanon ɗayanku. Alwulug shine lasan abu da harshe da sa baki a jiki. Idan kare ya mene ya lashi kwanon ɗayanku, falyuriqhu, Summa liyaghsilhu, to ya wato ainihin sanya ruwa haɗe da ƙasa ya dirje shi, ya girgije shi, ya sanya ƙasa wajen mene? Wajen wanke shi da dirjewa. Summa liyaghsilhu sab'a marratin, sa'annan sai ya wanke shi so bakwai. Ka sa ƙasa, ka cakuɗa ƙasa da ruwa ka wanke shi, sai ka wanke so bakwai bayan nan. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin da lafazin Imam Muslim irin wannan. To kaga wannan yana gwada cewa kuma bincike ya tabbatar da cewa lallai ƙasan wankewa da ƙasa yana cire dukkanin sauran germs da virus ɗin da ke jiki da sauransu. Saboda shi kare jikinsa, bakinsa akwai ƙazanta da ke mene, da ke ɗauke da cutarwa da kuma cututtuka wanda yake yaɗuwa. An gane? Yawa. To kaga koda karen farauta in ya kamo abu aka zo, ai ba immediately ake ci ba, sai an mene, sai an sa shi a wuta. To shi kuma wuta lokacin da ka dafa abu yana mene? Yana kashe dukkanin wani abu na cuta a kansa. An gane? Wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da cewa wasu malamai kamar irin su Imam Ahmad da su Imam Shafi'i suna ganin cewa duk wani abu da ke hawa matsayi na mene, na ƙasa wajen wankewa, kaman omo, kaman chemical mai ƙarfi, to ana iya amfani da shi bi masabati turab a wannan wajen, kamar yadda bayanin ya zo a cikin Taysirul Allam sharhin Umdatul Ahkam da Ibn Daqiq al-Eid yayi ishara akan wannan, akan sauran mazahib da irin fahimtar su da suke da shi akan wannan. So kenan idan mutum ya samu omo da yake da chemical mai ƙarfi ya wanke, kaga yayi, shikenan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ai bincike ya tabbatar da cewa dole ƙasan nan da ake yin amfani da shi yana da ƙarfi wajen cire wannan abu. To kaga wannan yana tabbatar da mene? Da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, babu ta'firil ina'i biturabi, babi da yake magana akan mutum ya cakuɗa ƙasa da ruwa domin wanke kwanansa. Biturabi, sannan ya sa ƙasa, min wulugil kalbi fihi, saboda sanya lashiya da kare yayi a ciki. Akhbarana Muhammad bin Abdul A'la qala haddathana Khalid ya'ni ibn al-Haris an Shu'ba an Abi Tayyah qala ya ce samitu mutarrifan an Abdullah ibn al-Mughaffal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl al-kilabi. Annabi yayi umarni da cewa a kashe karnuka, wanda ba karan farauta ba, ba karan gadi ba, ba karan mena ba, ba karan kiwo ba. Wa rakhasa fi kalbi saidi, annabi sai yayi sassauci akan mene? Akan karai na mene? Kare wanda yake na farauta. Wal ganami, da karen da ake tafiya mene? Kiwo da shi. Wa qala manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idza walagal kalbu, annabi ya ce idan kare yayi lashiya fil ina, yayi lasa da harshen sa ko haƙorinsa har ya taba kwanan ɗayan ku, fagsiluhu sab'a marrat, ku wanke shi so bakwai. Wa afiruhu thamina biturab, ku cakuɗa ƙasa da ruwa a wanki na takwas. Wanki na takwas ku cakuɗa ƙasa da ruwa, ku dirje shi, ku wanke shi kafin ku zubar. Yana ba ta an gane. Wata riwayan ta tabbatar da cewa na farko ne za a mene? Za a saka ƙasan, sauran ruwa guda bakwai ɗin sai ya biyo baya, kaga ya wanke shi. Ina ba ta an gane. Amma kaga wannan ruwayan ta yi magana ne a wanke so bakwai da nawa? Da ruwa. Cikon na takwas a sami a sa ƙasa. To malamai suka ce duk wanda mutum yayi daidai, sai dai na wankewa da ƙasan nan da farko yafi kaman mene? Kawar da dattin yadda ya kamata. Wannan kenan. To faɗinsa cewa annabi ya ci umarni a kashe mene? A kashe karnuka. Karnuka nawa annabi ya yi sassauci a kansu? Karen farauta, karen kiwo, da karen me? Da karen gadi. Kenan duk lokacin da ya kasance ka ajiye kare a gidanka ba wannan ba, to babu shakka ka sani kowane rana Allah na cire maka lada misalin dutsen Uhud a aikinka. Karen ado, irin karnukan da ake ajiya da masu kuɗi Za su je su sayo. Mutum ya je ya sayo kare miliyan 10, miliyan 12, miliyan 3, miliyan 5, 700,000, 500,000, ya zo ya ajiye shi. Iya abin da karen yake ci ya kai ya ci da makwabcinsa na wata 2. To irin wannan karnukan in ka ajiye su dan ado haka kawai dan ya fito ya riƙe shi, ko kuma ka ga wani karen kamar dan maraki kawai na ado ne, to wannan haramun ne. Annabi ya hana ajiyan wannan. Amma karen da aka ajiye dan gadi, karen da aka ajiye dan kiwo, karen da aka ajiye domin wato ainihin farauta, wannan ya halatta shari'ar musulunci. A da a gaskiya ina da fahimta na cewa ba shi halatta ma ajiye kare a gida haka da sunan gadi, sai dai gadi na mene, na shinge ko wani abu makamancin haka. To amma wata rana ina bincike sai na tarar da fatawar lajnatul da'ima suka ba da fatawa kan cewa ya halatta mutum matuƙar anguwanninku kar wato barayi suna damunku, ya halatta ku ajiye kare domin gadi a anguwanninku. Amma karen da aka ajiye dan ado, wannan haramun ne a shari'a musulunci. Ina fata an gane. Amma ka ajiye kare dan gadi saboda ana zuwa ana sace muku kaji cikin dare, ana zuwa ana sace muku mene, ana sace muku awaki, ko ana shiga gidajenku. Malaman suka ba da fatawa a cikin fatawa mu'asira da sauran fatawoyi da suka ba na lajnatul da'ima kan cewa babu laifi. Ba zan iya tuna namban fatawan ba saboda na jima da karantawa, amma dai almuhim sun ba da fatawa akan halaccin mene, akan halaccin haka, babu laifi akai. Ina fata an gane. Saboda haka mutane sai a yi hatara wajen ajiye karen ado haka kawai, wannan akwai matsala akai. Allah ya samu wanye lafiya. Hadisi na gaba, akhbarana Amr bin Yazid qala haddathana Bahz bin Asad qala haddathana Shu'batu an Abi Tayyah Yazid bin Humayd qala ya ce sami'tu Mutarrifan yuhaddisu an Abdullah ibn al-Mughaffal qala ya ce amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qatl al-kilabi. Yace annabi yayi umarni da amene da a kashe karnuka. Kala sai annabi yake cewa ma baluhum wa balul kilab. Annabi ya ce wai me ya hada mutane ne, me ya samu mutane ne, me ya damuwar su da karnuka ne ka, me yasa kuke son karnuka alalin kare abin kyama ne? Gidan annabi ba kare. Bal akwai lokacin da ya dawo daga tafiya, ashe akwai wani dan kwikwiyo a kasan mene, a kasan gado. Ya shigo, annabi ya tsaya ƙofar daki sai da aka cire shi tukunna kafin ya shiga. To kun ga kenan haka kawai ka ajiye kare a gidanka, in kai ba dabba ba ne, kai ba yahude ba, kai ba arni ba, eh, me ya hada ka da kare? Ba abin da ya hada ka da kare. Ina fata an gane. Saboda in ba kana da matsala ba na ana maka sace-sace ba, ka nemo shi. Kuma shi dama kare ka san ba hana barawo shiga gida yake yi ba. Me aikin kare? Yayi alata ɗinka barawo fa ya zo. Yawa shine ga wanda suka san karnukan suka yi training ɗinsu, zaka ji suna faɗa duk lokacin da ya ga wata alama, in kana kwance ne kaji yana jinjina, ya taho a guje yayi cus, kaji ya ja burki yayi ƙara, to ka san akwai matsala. In ya maka so uku, to lalle ka tabbatar akwai matsala fa a kusa da kai. Yawa wayanda suka tire na karnukan nasu, akwai kukan da in yayi ya fahimci lalle ya ga wani abu ne. Yawa akwai kukan da kuma idan yayi ba kukan matsala ba ne, kuka ne kawai na tsakaninsu su karnuka. Ta iya yiwa wani kare dan uwansa ya zo, ko kuma sun fita wani karen dan uwansa ya zo yana bin matar tashi, fada ya kaure tsakaninsu. To amma akwai kalan kukan da idan yayi wannan yana tabbatar maka matsala ce. Ina mata an gane. Saboda kare wani irin halitta ne wanda Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da yawa, yana saurin ɗaukan abu. To amma kuma ba shi da kyau ajiyansa a musulunci. In ka tire nashi, yana tirenuwa kan abubuwa da yawa. Zaka iya tire nashi kamar irin karnukan da ake tire nasu a Turai, wasu karnukan har aikansu suna yi. Yana fata an gane ai. Wanda matsala zai alata ɗinka akan akwai damuwa, kai ka ɗau layi. Yawa tunda shi ba magana yake ba, balantana ya gaya maka, amma daidai maka alamu da zaka gane cewa akwai damuwa.
Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. To amma al'adan da mutanenmu suka ɗauko, suka ebo al'adan Yahudu, mutum ya zo ya ajiye kare a gidansa haka kawai siddan dan ado, to wannan kuma haramun ne a shari'ar musulunci, kuma al'adan Yahudu ne, ba al'adan musulunci ba ne. Mu a musulunci ba mu ajiyan kare a gidajenmu haka kawai, ba mu ajiye shi sai da dalili: dalilin farauta, dalilin gadi, dalilin tafiya kiwo. In an ɗauke wa'annan, shikenan. Kuma ba daidai ba ne ka dinga barin shi na shiga ɗakunan ku har kan gadon baccin ka kare. To kai da cuta da ku kulla ƙwarai da gaske. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah ya sawake. Kale ya ce wa rakhasa fi kalbi saidi, annabi sai yayi sassauci akan me? Akan karan gadi, akan karen kiwo, wa kalbil ghanami, da karen kiwo, karen farauta kai. Annabi yayi sassauci akan karen farauta, wa kalbil ghanami, da karen mene? Da karen kiwo. Kale ya ce idza walagal kalbu fil ina, idan karen ya yi lasa a cikin kwanon ɗayan ku, fagusiluhu sab'a marratin, ku wanke shi mene? So bakwai. Wa afiru thaminata biturab, ku cakuɗa wanki na takwas tare da ruwa, tare da ƙasa, ku wanke shi. Khalafahu Abu Huraira, Abu Huraira ya saba ma wannan, sai ya ce faqala, sai ce ihdahunna biturab, na farko ne ake so a wanke da mene? Da ƙasa, ba na ƙarshe ba. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba, akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Mu'az bin Hisham qala haddathani an Abi Qatada an Khilas an Abi Rafi'in an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare yayi mene? Yayi lasa, yayi taba da bakinsa kwanon ɗayanku, falyaghsilhu saɓa marratin, ya wanke shi so bakwai. Ulahunna biturabi, na farko ya wanke da ƙasa. Hadisi na gaba, akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala haddathana Abdata qala haddathana Abdatu bin Sulaiman an Abi Aruba an Qatadata an Ibn Sirin an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum, annabi ya ce idan kare ya taba kwanon ɗayanku, falyaghsilhu saɓa marratin, ya wanke shi so bakwai. Ulahunna biturab, na farko ya wanke da ƙasa. Hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Saboda haka da duk wayannan hadisai suna nuni akan mene? Hatsarin yawun bakin wa? Kare. Hatsarin wato ainihin bakin kare a cikin kwanonka. Abin da ya kamata shine mu nisanta dan mu zauna lafiya. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Babi na gaba, babu su'urul hirrati. Menene matsayin ruwan da wato ainihin kuliya ta sha ta rage? Me matsayinsa a musulunci? Ko yawun bakin ta ya taba kwanon kashi, me matsayinsa?
أخبرنا قتيبة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن حميدة بنت عبيدة عن بن رفاعة عن كبشة بنت كعب بن مالك أن أبا قتادة دخل عليها، يا شيغ وجنتا، ثم ذكر كلمة معناها، سي أنبتي وني كلمة معناها فسكبت له وضوعا، تتي سينا سنيا مسا روا، فسكبت له وضوعا، sai na karkata masa abun alola. Faja'at hirratu, sai ga kuliya ta zo, fasharibat minhu, kuliyan nan sai ta sha daga kwanon, wato ainihin tana shan nan daga mene? Daga ruwan da yake alola da shi. Fa asgala hal ina, sai ya karkata ƙwaryan alolansa, hatta sharibat, har sai da kuliyan nan ta sha. Qalar Kabshatu, Kabsha sai ta ce fara'ani anzur ilaihi, sai yaga ina ta kallon sa, Ka'ab bin Malik kenan. Fa qala, sai ce mata ata'jabina yabnata akhi? Yace yake yar uwata, kina mamaki ne yadda na karkata bakin kwanon ruwan alola na wa kuliya tana sha? Qultu, tace he nace na'am e. Qala, sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce innaha laysat bi najasin, kuliya ita ba najasa ba ne, innama hiya min at-tawafina alaikum, ita mai kekkewayawa ne a tsakaninku, wat tawafat, da kuma kewayawa a tsakaninku ku maza, da kuma kewayawa a tsakaninku ku mata. Saboda haka babu laifi dan ka ajiye kuliya a gidanka, ka ajiye mage, ka ajiye musa a gidanka. Mutanen Nijar suna ce masa musa, Mu muna ce masa mage ko kuliya ko mene ko abin nan muzuru ko kyanwa ko kyanwa. Muzuru sai ya girma ne ko? To ita Musa, kuliya, kyanwa, mage, bakinta bayi da hatsari irin nawa? Irin na kare. Sadaka babu laifi idan mutum ya ajiye kule a gidansa, tana hawa arkan gadonsa, tana shiga ɗakinsa, tana komi, wannan babu laifi a kai. An gane wannan? Wannan kenan. Na ina ga yana tafiya yana yi. Abu na gaba, babu su'uril ha'idi. Babu da dai magana kan sauran ruwan bakin mace mai al'ada. Kun san a jahiliya, jahilan da in mace tana al'ada ɗaukan da suke su kai ta wajen gari, ba sa ma zama da ita. Wai wayannan wai su ne yanzu za su zo su ce wai sun san me yancin mata. Macen da in tana al'ada ba sa zama da ita gida guda, ba sa cin abincinta, ba sa shan ruwan shanta. Sai da annabi ya zo tukunne ya kawo yancin mata, ya wayar musu da kai, ya ce a ci abinci da su, a sha da su, a daina fitar da su wajen gari, ya ba su yancinsu. Kafin Yahudawa suka daina walakanta mata. Ta ma yau ba Yahudi wai shi ne zai zo ya ce maka mene? Wai yancin mace. Shi yasa alhamdulillahi mu a jihar Bauchi Allah ya raba mu da sharrin fitinan wannan bala'i da ya shigo na fitowa takarar mata. Ai akwai wata ƴar takara da ta fito da matan mu take ta sa suka dinga yawo a tsakiyar waje, to ta faɗi. Yawa, kuma muna murna da wannan, alhamdulillahi. Wallahi tallahi muna murna da wannan. Alhamdulillahi, duk wata matan da za ta sake fitowa takara a jihar Bauchi Allah ya kada ita. Yawa. Yawa, tun a consensus ne suke kiransa ko? Yawa. Tun a consensus za a mene hancinki zai turbuda, zai ja ƙasa, ɗan kwalinki zai faɗi. Tun anan. Mu ba za mu taɓa yadda mu yi addu'a ma wata ta fito ta karye maganan annabinmu ba. Annabi cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk wanda suka wakilta mace suka bata muƙami na shugaban ƙasa, na reps, na sanata, annabi ya ce ba za su rabauta ba. Iya muƙaminki principal ɗin makaranta, daga nan ba gaba. Iya muƙaminki sai dai ki kare a ɗakinki, tukunya. Na jiran na jiranki, tukunya na jiranki, tuwo na jiranki, shinkafa na jiranki. Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa. Yawa. Saboda haka ya Allah, duk wacce ta fito takara a cikin mata, Allah ka kada ita. Yawa. Allah ya kada su. To mu alhamdulillah a jihar Bauchi mu Allah ya cece mu. In Allah ya da ko kansila mace ba za ta yi a jihar Bauchi ba, in Allah ya yarda ko kansila insha Allah ta'ala. Yawa. Ba za ku yi amfani da dama ku karya maganan annabi ba. Yawa. Ki fito wai kallafi tsakanin rauna ko? To yanzu kika fara asara insha Allah, inda a jihar Bauchi ne. Matukar muna raye in Allah ya da ba matan da insha Allah da addu'a da magana in Allah ya da wallahi sai ta faɗi. Yawa. Sai ta faɗi insha Allah. Kowace ce kuwa in Allah ya yarda. Mace ba za ta yi mulki ba in Allah ya yarda. Duk ƙaryan demokrasin da ake, ku gaya mu a Isra'ila mace ta taɓa yin mulki ne? An taɓa yin shugaban ƙasar Isra'ila mace? Sai mu ne da ku zo ku daina mana hankali? To Yahudawan su fara sanya shugaban ƙasar Isra'ila ta dawo mace tukunna kafin ku zo ku kakaba mana wata. In ba rainin wayo ba. Rainin wayo ne zuriyan malam. Kai analysis ka san ya tabbatar da cewa me ya hana Ingila motsawa? Ingila tana cikin executive power na makamai da take da ƙarfin makami a duniya ne. Me hana su motsawa? Ko ka san Queen Elizabeth ne? Mace ce da take mulkan su shekara da shekaru. Mun ce sai yanzu ne suka samu mene? Suka samu king. Sai dai sun ci gaba ne a mene? A ƙwallo. A ƙwallo. A ƙwallo suka ci gaba, amma ba a maganar mene kere-kere da makaman duniya ba. Kaji kenan. To shine mu saboda an raina mana hankali za a zo a kakaba mana wata wai mene wai kallafi tsakanin rauna. Ba inda da ta ji insha Allahu ta'ala sai kin faɗi in Allah ya yarda. Ko kin tsallake a primaries sai mun muki bakan addu'a, wallahi sai kin faɗi insha Allahu. Yawa. Saboda me yasa Ba mu da matsala da ke, ba mu tsane ki ba, ba mu yi komi ba. Ki je ki zaman aurenki. Annabi ne ya ce lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Lokacin da wasu sahabbai suka je suka game ne wata mace da take mulkan mutane a wajen Romawa, ya ce ai lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Mutane ba za su taba rabauta ba matukan suka ɗauke tsarin jagorancin suka ba mawa, suka ba wa mace. Yawa. Suka ba wa mace. Shine. Sai dai a ƙare da rigima da su, ko su ƙare da mene, da sharance-sharance da su a tsakaninsu. Yawa. A an taɓa yin, akwai wata abin nan ɗin sanar da aka taɓa yi lokacin Obasanjo ne, ina tsammanin ko reps ne, wacce ta zo ta kwashi kuɗin Najeriya ta gina wani katafaren gida wanda har injin danna akwai a cikin gidan nan. Me sunanta ne ma matan ne? Patricia. Patricia Etteh. Ba a taɓa sata na rashin hankali a cikin ƙananan shekaru a Najeriya irin satan da Patricia ta yi ba wa gwamnatin Najeriya ba. Kuma mace ce. Mace ce. Yawa. Kaji kenan. Saboda haka mu ba mu da matsala da wata mata. Yawa. Eh, mata iyayenmu ne, eh, amma dai ba za ki mulki ba. Ki je ji. Yawa, ba za ki ba, ba za ki gwamna ba, ba za ki reps ba, ba za ki sanata ba, ba kuma za ki shugaban kasa ba, insha Allah. Eh, mun ji ai duk wanda suke magana akan matan nan, mata ne suka tsuguna suka haife su. A'a, to da mata suka tsuguna suka haife mu, matan sun haife mu ne babu maza? Ka ji wani hauka ne. A ka ji wani hauka da Allah malam, wani magana da hankali ba zai kama ba. In kina da gadara ki aihu mana babu namijin. Ana fara magana sai su fara maganan banza wa mutane. Ai duk masu raina matan nan, matan ne dai suka tsuguna suka haife su. Eh, mun ji matan ne suka tsuguna suka haife mu, amma da babu mazan kin aihu ne? Ka ji rainin hankali. A ke jaka ne kawai na ajiya. Jaka ce na ajiya ke, amma in ba namijin waye ke? In ba namijin ba cikin. Babu hajiya, ballantana harki gadara wa mutane. Saboda haka jakan ajiya ne ke. Kawai malama, ki sama wa kanki sauƙi yadda Allah ya ajiye ki, ki karɓa a haka. Allah ya ajiye mace a matsayin ta ta mace ba wai dan bayi son ta ba ne, a'a, hikimarsa ce ki zauna a matsayinki. Duk lokacin da kika ce da ki ƙetare matsayinki da Allah ya ajiye ki, ki je inda Allah bai kai ki ba, da ki shiga matsala. Da ki shiga matsala ba ƙarami ba. Saboda haka ba magana muke, ba raina mata muke yi ba, a'a, gaya musu matsayinsu muke yi. Eh, gaya musu matsayinsu muke yi. Allah Maɗaukakin sarki yana abubuwa da hikima sosai. Allah alhakimu ne da ya yi ki a matsayin mace. Allah alhakimu ne. Wai duk matsalolin duniya asalin mafarin matsalar mu kasuwa ne ma wai? Ba su ba ne malam? A suwa suka yi sanadin fitowa mu aljanna, wa ta ba da shawarin aka ɗauka? Ba ita ba ne? Yanzu ba gashi muna muna fafatawa ba. Allah ma liman, duk matsalan da ake shiga ba su ba ne malam? Su ne. Yawa, ai maganan wani mawaki ne a jahiliya da ke cewa duk inda ka je ka dawo, namiji ka je ka samu matsalar sa, ka samu menene? Mamba inta dai su ne. Kai, yau shugabannin Najeriya mahaukata masu mental problem wanda suke satan tiriliyan nawa, tiriliyan 3, tiriliyan 4, suna satan nan saboda menene? Wallahi dan su burge mata ne. Ya tafi ya je ya auro mata, ya zo ya aje gina gida wanda babu irinsa. In ya gama ginin gidan da babu irinsa, ma zai bari? Matan ne. Yace kumila minar rijali kathir, da yawa daga cikin mazaje sun cika kimarsu, sun cika darajansu. Wama kumila minan nisa, ba a samu wanda suka cika daraja daga cikin mata ba illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryam binti Imran. Wa inna masala Aisha ala sa'irin nisa kamasalis saridi ala sa'irin ta'am. Ba yana nufin cewa mata ba su da kima, ba su da daraja ba. A'a, suna da kima, suna da daraja, amma na da iyaka. Darajan bai sa a ɗauki mulki a baki ba. Darajan bai sa ki haɗa kai kafaɗa da kafaɗa kike da miji ba. A'a, wannan kuma ƙarya kike yi. Tunda Allah ya ce ar-rijalu qawwa, kin ji qawwa. Yawa, shi namiji ƙaune a gidansa. Yawa. Saboda haka dole ne kawai namiji dole yadda shi namiji ne, Matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi, amma ar-rijalu shaqa'iqun nisa, maza abokan zama ne na mataye. Yawa. Mu kuma dan daki je ki zagi akan cewa ai ana mai da kuku a baya, ana danne ku. Dama to ai dama asali mace dama ita yar baya ne. Yar baya ne na babanta. Lokacin da aka haife ta, babanta ne ci gaba da ɗaukan nauyinta. Yar gata ne a hannun mene mijinta bayan ta girma. Yanzu da kuka jefa kanku a fitina ne kuke sa kanku a cikin bala'i. Bayan ta girma ta zamo an ta yi aure, ta koma yar gatan mijinta. Annabi har zai rasu gargaɗi yake mana akan hakkinku mata, saboda ku ƴan gatan maza ne. Da mijin ya mutu kuma ta koma ƴar gatan ɗanta. Haka Allah yi ki. Maganan ana danne ku kuma a dama ai Allah ya halicci mace ne dan a danne ta dama. In ba a danne ta ba akwai damuwa. Asali dama akan haka Allah madaukakin sarki shi da rayuwa dan a danne ki. Ki san wannan. Kar ki ɗauki wani shawarin iska. Yawa, dama tuntuni Allah madaukakin sarki yayi ki ne dan a danne ki, ki aihu. Akan haka aka halice ki. Yawa. So wannan ƙarya da wani farfaganda ne Yahudawa da sharri da iya shegen da Yahudawa suke ta samawa ne wa mata cewa sai sun fito siyasa, sai sun fito wane ne, duk wallahi ƙarya ce. Ki je ki can Isra'ila ki gani tushen Yahudanci da iya shegen. Shin suna yarda matan su mulke su? Akwai shugaban ƙasa da aka taɓa yi mata Isra'ila? So sai mu ne da aka mai da mu dabbobi shine za su samu wannan haukan. Wai Najeriya ma yadda take, wai tukun na mazan ma ya aka kare da su tukun? A'a. Malam, kana ganin mazan ma yadda muke fama da su? Yau aka ce maka mace ne gwamna, ya kake gani? To namijin ma aka kare da shi. Namijin ma ya kare da jaha tukunna, ballantana mace. A irin mulkin Najeriya. Matsiyata sun saka a gaba, ƴan hasadan gari sun saka a gaba, ƴan tsubbu sun saka a gaba, baka jini ma fa kenan. To fa ma balika da mai jini ka ɗauki mai jini, ka ɗauki jaha ka bata tana jini ƙarshen wata. Malam ya zo mata da ciwon ciki kwana 4 ba bata zo office ba, ta san irin barnan da za a yi a office din. Da ku tsaya a matsayin ku kawai da Allah malama, ku tsaya a matsayin ku shine kawai. Yawa. Amma mulkin gwamna ba naki ba ne, mulkin shugaban kasa ba naki ba ne, reps ba naki ba ne, sanata ba naki ba ne. Ki tsaya a matsayarki kawai, ki ta aihuwa kawai, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya raya ƴaƴan su zama gwamnoni. Iyakar matsayinki kenan. Yawa. Amma maganan banza ne wannan yahudanci da ake zuwa ana yaɗa wa matayenmu, wai lalle sai sun fito sai sun ƙwace yancin su. To ga ki ga yancin, bismillah. Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka mu dai muna murna, alhamdulillahi, Allah ya karya ƴar takara a jihar Bauchi. Duk wanda za ta fito nan gaba Allah ya karya ta. Yawa, Allah ya karya wasu ƴan takarar mata wasu jihohin, Allah ya daɗa nakasa su ya karya su. Yawa, wannan kenan. Babu su'uril ha'idi, babu da dai magana akan soran ruwan bakin mace mai al'ada a musulunci. Kaga musulunci ya san yancin mata. Akhbarana Amr ibn Ali qala haddathana Abdurrahman an Sufyan an al-Miqdam bin Shuraih an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, tace kuntu ata'arraqu al-arqa fayad'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahu wada'tuhu wa ana ha'idun wa kuntu ashrabu min al-ina. Tace na kasance nakan dama wani abu na damawa sai in sha. Fa yada'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi ya sanya bakinsa a wajen wannan abun damun da na dama shi. Lairga ɗin nan wani abu ne da suke dama shi kaman nono, amma gari ne ake hadawa da sauransu a dama, ana shan shi kaman kunu haka, kaman nono. Tace manzo Allah yakan sanya bakinsa sai ya sha. Idan na sha na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yada'u fahu haisu wada'atu, sai ya sanya bakinsa inda na sa bakina, wa ana ha'irin, ina al'ada. Wa kuntu ashrabu min al-ina, tace naka ɗauki kofi in sha ruwa, fa yada ufahu haisu wada'tu wa ana ha'ib, sai ya sanya bakinsa inda na sa baki na kuma ina al'ada. Kaga annabi baya kyaman mata masu al'ada. Wallahi Yahudawa, annabi ya bayyana yana da'awa a lokacin suna kyaman mata, ba sa zama da su a cikin gidansu suna al'ada. Annabi ne ya zo ya ba ku yanci. Annabi ne ya ba ku yanci. Amma wai yau Wai mata ne wai za su fito, wai ana amfani da su, ana ce musu wai musulunci ya danne su. Aji rainin hankali. Ha, wai musulunci ne ya danna mace. Ha ha, Allah ya sawake. Shi fa bature shi da bai ma ɗauki mace a bakin komi ba. Tallan makilin ita ne, sabulu mace ne. Kai yanzu ko tallan taya suke yi, kaga an yi wani sitika a jikin tayan, ga hoton wata cinyanta, ka kasa gane tayan da ka kalla ko rabin cinyanta a buɗe. Duk wannan yanci ne ko? Ke ne a jikin makilin, ke ne a jikin omo ma mace ne a jiki. Takardan omo ya tafi bola mace ne, makilin a kai shi bola mace ne. Duk wayannan duk mace ne. Sabulu mace, yawa, duk mata ne a jiki. Yawa, wannan shine yancin. An zo an yi babban album a tsakiyan gari, an ɗauko hoton ki an saka, wai mene? Wai kina tallan zani. Wannan shine yancin? A shine yancin wannan? Wannan shine yancin? Yawa, an fito da matayenmu sun daina zaman gida, sun kama yawace yawace, suna yawo, suna ɗoyi, suna wari. Wai yanci ne, wai ki tsaya da kafanki ki nemi sana'a. To ga ku ga hanya, ai gashi nan duk suna kallo, sun kasa nutsuwa. Wallahi iyayenmu da ba su da jarin 2,000, wallahi sun fi su kwanciyar hankali yau. Mace ne da aka samu tana da jari na 100,000, wata ta mallaki miliyan 1, amma Allah ba ta da nutsuwa, ba ta da kwanciyar hankali sam wallahi a rayuwarta. Hawan jini ya sa ta a gaba, jinin ya hau, jibi ya sauka, aikin kenan kullum. Yawa, saboda sun kasa nutsuwa su yi zaman aurensu, sun ƙi. Yahudawa sun musu famfin a kwakwalwansu, wai su tashi su nemi nasu. Wallahi malam shine ha, ba cewa nake mace kar ta yi sana'a ba mijinta ya bata dama, a'a, amma dai wannan ɗabi'ar wallahi tallahi mental conquest ce, gazul fikri ne, yaƙi ne da ƙwaƙwalwa da aka yaɗa shi tsakanin al'ummar musulmi na cewa mene, wai mata su tashi su tsaya da kafansu, wai ki tsaya ki nemi kafa, ki tsaya ki nemi naki. Yawa, yaushe da ki tsaya miji komi sai ya miki, ki nemi naki. To ga ku ga hanyar neman ai.
Sa suka ɗauko wani hanya, malam, yanzu ma su kore ma iyaye 'ya'yan a jikinsu.
Na'am. Eh. Na'am.
A makaranta suka fito da wani abu wai na ajiyar irin taimakon yaro tun yana makaranta, mata shi mata ne zalla ke.
Mata ake taimakon su akan wannan.
₦20,000 a ɗan bambasa suke sawa a jikin nan.
Eh.
Duka makarantar ne za su ba. Kaga wannan ai mahaifi shi kamata ce ya
Hakki ne namiji, dole ne ya ɗauka. Shine wannan taimakon ajal ɗin da suke yi ko? Ya ce wai zallan maza ne za a ba su, ko a fito da wani abu, wani taimako ne za a bayar kamar yadda wasu bankuna suke yi, wai wa zallan mata za a bayar dan fitina da bala'i. A koya wa mace mene son duniya da son kuɗi, ta guji mene zaman aure. Yawa, an riga an kunna mata fitina a rayuwarta kenan. Yawa, ta zamo dillaliya, zaman auren ba shi ba ne a gabanta. Kaga wa karna fi buyuti kunna an yake shi ƙarfi da yaji, mata sun daina zaman gida. Wallahi malam sai ka fita, babu ran da zaka fita baka ga tawagan mata ba, ka kasa gane ina suke zuwa. Kullum riɓi-riɓi sun yi can, riɓi-riɓi sun yi can, kamar sun ci kafan kare. Yawa, aikin kenan. Ta ina da zauna lafiya? Kin ƙi jin maganan Allah, kin ƙi jin maganan Annabi. Arzikin nan fa Allah ne yake bayarwa. Yawa, duk kuɗin da kika samu sai dai Allah ya baki nutsuwan tukunna kafin ki ci kuɗin nabi lafiya. To ba su da lissafi, ba sa da sanin ya kamata. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Saboda haka mu yi hattara da Yahudu, mu yi hattara da mene? Wallahi tallahi mu yi hattara da famfin din Yahudawa. Yawa, su Yahudawa ba ruwansu su halaka ku ko a jikinsu, dama su duniya ita suka zaba. Yawa, to amma mu ya kamata mu sani ad-dunya sijnul mu'min, duniya kurkukun mumini ne. Abun nufi ba wai ana nufin mumini ya zamo a walakance ba, a'a, duniya mumini yana tafiya akan tsari ne akan ta, akwai dawabit, yana duba shari'a da ta ce yayi kaza ya bar kaza sosai. Wa jannatul kafir, amma shi kafiri fa yana rayuwa ne saka bai san ma ina dosa ba. So dole mu tantance rayuwarmu da rayuwar Yahudawa. Rayuwarmu da na Yahudawa ba iri ɗaya ba ne. Mu musulmai ne, muna da tsari, muna da dawabit. Yawa, mata sun walakanta aure malam. Kullun suna hanyar kasuwa, su yi taɗi da mijin wancan, su yi taɗi da mijin wannan, wanda suna na kasuwanci.
Suna sayan sai wannan na ga sun ma fi mazan zuwa siya.
Sosai sosai. Kasuwanni da ake zuwa na sati mata sun cika shi kullum, ga su a hanyar kasuwanni. Ka shiga Kano ne, in abin nan ne, kasuwan Kantin Kwari ne, ka je mata makil. Yawa, ga su nan masu sata su yi sata, masu saya su saya, aikin kenan. Ana nana bata wa kai suna, ana bata wa musulunci suna, ana walakanta kai da sunan mene? Wai an fito nema. Ke dama Allah ya je kike nema ne? Allah ya je kike nema ne? Dole ku yi fada wa kanku, wallahi tallahi. Amma nan tafiya sakakakaka haka za a je gaban Allah. Yawa, wannan duniyan da kike kallanta ba komai ba ne ba. Yawa, ki kwantar da hankalinki, ki riƙe aurenki, zai fi miki sauƙi. Yawa, Allah ya sawake. Babi na gaba ya ce babu rukhsati fi fadlil mar'a. Babi da dai magana akan an yi sassauci akan sauran ruwan wankan mace ko sauran ruwa da mace ta rage. Akhbarana Harun ibn Abdullah haddathana Ma'an qala haddathana Malik an Nafi' an Ibn Umar qala, ya ce kana ar-rijalu wan nisa, ya ce maza da mata sun kasance yatawadda'una fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jami'an, suna yin alola a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen alola guda ɗaya. Wannan hadisin yana magana ne ba wai ana haɗuwa ayi alola a waje guda a Amina a masallacin Annabi ba, a'a, maza sukan yi alola, in mata suka zo suka yi suka tafi, mata maza sukan zo su yi da wannan sauran ruwan alolan. To ne yake gwada halaccin hakan bai haramta ba. Kazalika kuma a wancan lokacin ya kasance mutum yakan matansa takan rage sauran ruwan mene, ruwan alola, su zo su yi tare. Kamar yadda Ibnu Abi Shay, wato ainihin Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo a cikin Al-Musannaf a mujalladi na 1, ya kawo bayani da yake da alaka da wannan. Shafi na wato ainihin 71 ya kawo ce akhbarana Abdurrazzaq, yake cewa kai Abdurrazzaq an Ma'marin an Jabir an Sha'bi kala, ya ce kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluna aydiyahum alma wa hum junubun. Yace sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance akan tara ruwa a lokacin Annabi na yin mene? Na yin alola. Sukan sanya hannunsu a cikin ƙwaryan wannan alola inda aka tara domin yin mene? Domin yin alola. Wahum junub, alhalin suna cikin janaba, sai su sanya hannunsu a ciki. Wan nisa, mata sukan sanya hannunsu a ciki. Wa hunna huyyat, su kuma suna al'ada. Wala yufsidu dhalika alaihim, kuma hakan baya bata ruwa. Mata suna al'ada sukan sanya hannunsu a cikin ruwan, kuma sannan bayan haka a zo a yi mene? A zo a yi alola da shi. To kaga kenan wannan yake gwada cewa a wancan lokacin matan sukan yi alola su bar wa maza waje su zo su yi alolan. Kasancewan matan hannunsu ya tattaba ruwan baya sa ruwan ya zama mene? Ya koma najasa, alalin maza ne da su yi amfani da shi. Haka zalika lokacin da mazan suka taba, su ma matan hakan baya sa ya zamto wato ainihin ya lalace. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Babi na gaba, babun nahyi an fadli wudu'il mar'a. Babi da dai magana akan sauran ruwan alolan mace. Akhbarana Amr ibn Ali qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Shu'ba ana Asim al-Ahwal qala, ya ce samitu Aba Hajib, ya ce na za Aba Hajib, wa qala, ya ce Abu Abdurrahman wasmuhu Sawadatu bin Asim, sunansa Sawada bin Asim, anil Hakam bin Amr, daga Hakam bin Amr, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, na ha an yatawadda ar-rajulu, ya hana mutun yayi wanka, ya hana mutun yayi alola namiji, bi fadli wudu'il mar'a, da sauran ruwan wankan mace, da sauran ruwan alolan mace kai. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Sai dai wannan hukuncin ya zo ne a farkon me? A farkon musulunci, daga baya an yi rukusa akan haka. Babu rukhsati fi fadlil junubi. Babu da magana akan an yi rukusa akan me? Akan sauran ruwan wanka na janaba. أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أنها كانت تغتسل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الإناء الواحد. Tace ta kasance tare da Annabi sukan yi wanka irin na janaba amini a ƙwaryan alola guda ɗaya. To kaga idan wanka ya yiwu, to kuma baluka ba da alola. Babul qadri alladhi yaktafi bihi al-insan min al-ma'i lil-wudu'i wal-ghusli. Babi da dai magana akan abin da ya kamata ya ishi mutum na alola da kuma wanka. Malai ce akhbarana Amr bin Ali qala haddathana Yahya bin Sa'id قال حدثنا شعبة قال حدثني عبد الله بن عبد الله بن جبر قال سمعت أنس بن مالك يقول، Anas bin Malik naji yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u bi makukin, ya ce annabi ya kasance kan yi alola da makuki ɗaya. Makuki ɗaya shine suka ce misalin cikin tafin hannu ɗaya na madaidaicin mutum. Haka cikin tafi ɗaya na ruwa na madaidaicin mutum suka ce shine makuk. To wannan annabi yakan yi alola da wannan. Wa yagtasilu bi khamsati makakiya, yakan yi kuma wanka da makaki da makuki biyar. Cikin tafi nawa kenan? Biyar. Annabi yakan ishe shi wanka. Wannan na gwada iktisar da wato iktisad da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na mene? Na ruwan wanka da kuma ruwan alola. Kar ka je ka ci ko buta guda ka karar alola guda ɗaya, ya zamo akwai israf. Kar ka je ka ci ko bokiti biyu na plastic kai wanka, wannan ya saba wa mene? Ya saba wa karantarwan annabi. An gane? Sai dai idan ka yi datti, wannan kuma wani abu ne wanda yake na daban. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin da waninsa. أخبرنا هارون بن إسحاق الكوفي قال حدثنا عبدة يعني ابن سليمان عن سعيدة عن قتادة عن صفية بنت شيبة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان يتودأ بمد، ya ce annabi ya kasance kan yi wanka da muddi, yakan yi alwala da muddi ɗaya. Wa yaktasilu bi nahwi sa'i, yakan yi wanka da sa'i ɗaya. Yakan yi wanka da mene? Da sa'i, shine khamsatu amdadin ko muddi biyar. أخبرنا أبو بكر بن إسحاق قال حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا شيبان عن قتادة عن الحسن عن أمه عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتودأ بالمد، ya ce annabi ya kasance kan yi alola da muddi guda, wa yagtasilu bis-sa'i, yakan yi wanka da sa'i ɗaya. To kaga wannan hadisan gaba ɗaya suna nuni akan yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake iktisari wajen yin wanka da kuma alola, babu masrafa, babu makhyala, babu ƙetare iyaka, babu kuma albazazzaranci wanda ya wuce iyaka. Wannan shine ƙarshen wannan babi kamar yadda ya tabbata. Kenan wannan zai gwada mana mun tsaya kan hadisi na 346 insha Allah ta'ala. In Allah ya da nan za mu tsaya, in mun zo bayan sallah za mu tashi alhaidu wal istihadatu, za mu shiga babin da zai magana akan jinin al'ada da jinin istihada insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya datar da mu. Insha Allah a nan za mu dakata. Idan da kwai mai tambaya. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambayar da nake da shi shine, na farko tambayan kamar suna kama da juna ko a cikin juna suke.
Na'am. Na'am, bismillah.
Yawwa, tambayar da nake da shi shine kamar mutumin da alwalan wankan janaba.
Na'am, kamar mutumin da zai yi alola na wankan janaba, na'am.
To a shin wannan alwalan wankan janaban tana iya mutum ya zo ya yi sallah da shi bayan ya yi wankan janaba?
Na'am.
Kuma ya batun niyyarsa yake? Kuma shi in an gama shi, in ka gama wannan alwalan, akwai addu'an da ake yi in za ka zo ka yi sallar farilla ba tare da ba tare da kana da janaba ba.
Na'am. Mutum zai yi sallah, na'am. Na'am.
To shi in ka yi wannan alwalan, addu'an da ake na ƙarshen
A cikin bayan gida.
addu'an da ake na alwala wankan bayan gida, ƙarshen alwala mutum zai yi.
Na ƙarshen alola, shin mutum zai yi? Na'am. To, hukuncin a shari'ar musulunci, kun ji tambayan sa ai. Hukuncin shine mutum ne yayi wanka irin na janaba, wanda wankan janaba akwai alola a ciki. Shin wannan wankan, shin wannan alolan janaban da yayi, shin wannan zai iya sallah da shi? Ga fatawa mafi inganci wanda malamai suka bayar shine ya halatta mutum yayi sallah da wannan wanka, da wannan alola. Idan mutum yayi alola na wankan janaba na tsarki, zai iya yin sallah da shi, matuƙar suka ce bai zo ya taba al'auransa ta hanyar da wani abu ya fita a jikinsa ba. Ina fatan ka gane ai. Wannan kenan. Kazalika kuma addu'an da ake a bayan alola ko yayin fara alola da ake ce bismillahi, sai mutum ya samu kansa a bayan gida, me hukuncinsa? Malamai suka ce matuƙar zai yi alolan a bayan gida ne, wannan addu'o'i sun fada a kansa, saboda ba a kiran sunan Allah amina a cikin bayan gida. Eh, sai dai yi su cikin tunani shikenan. Yawa. Amma dai ba dai ambata sunan Allah a cikin bayan gidan ba waje wanda yake nan najasa. Wannan shine. Na'am. Wannan shine hukuncin. Na'am.
Tambaya akan abin da ya shafi layya ne.
Dangane da abin da ya shafi lahiya. Na'am. Na'am.
Akwai wa'inda za ga mana menene sahihancin ka yin aski ka da ake cewa
Kafin lahiya, eh. Kafin lahiya, na'am.
akwai wanda su ɗauki wannan.
Eh, tambayan da ya haje yake yi shine akan maganan me hukuncin barin gashi ba tare da an yi aski ba da rashin yanke facce ga wanda zai yi lahiya. Wannan sunna ce mai ƙarfin gaske, kuma karantarwan annabi ne, kuma haka annabi yake yi. Saboda haka da zaran Zulqa'da ta shiga, abin da ya tabbata a sunna, Zulhijja ta shiga, ko matuƙar za ka yi lahiya, kana da niyan yin lahiya, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke facce ba. Ina fata an gane. Kuma idan kana so ka yi wannan lahiya da niyan iyalanka su shiga ciki da 'ya'yanka, to matanka ma za ka sa su ba za su yi kitso ba. In dai kana so su haɗu cikin ladan, matarka ba za ta yi tsifa ba, ba za ta yi kitso ba sai bayan sallah, ba za ta yanke facce ba. Amma nan baya hanawa ta yi lallanta a hannu na ado. An gane? Baya hanawa ta yi lallanta na ado, baya hanawa ta wanke kanta, amma dai ba za ta yi kitso ba, ba za ta yanke facce ba. An gane wannan? Idan ta riga ta yi tsifa kafin ranan, ya halatta ta wanke kanta da shamfo da sauransu, amma dai kitso ba za ta yi ba, ba za ta yi tsifa ba, matukar za ta yi lahiya ko kuma mijinta zai sanya niyyar lahiya da ita. Haka 'ya'yanka, in za ka sanya niyyar lahiyan da su, su ma da ka hana su aski, saboda Allah zai tattara dukkanin wani gaba na jikinku, hatta gashi, Allah ya haɗa ya baku lada. Shine hikima. To shi yasa aka ce kar ka aske, Allah zai haɗa a irga a baka lada tare da shi. An gane wannan? Da kuma hikima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yasa ya faɗa haka, wanda mu idan annabi ya faɗi magana, to magana ya ƙare. Saboda malaman da suke magana akan cewa wai a yi aski, a yanke mene kumba, gaskiya ba su da hujja, kuma dalilin su dalili ne mai raunin gaske. Ina fatan ka gane. Abin da ya tabbata a sunna mu sunna mai ƙarfi shine mene? Banda me? Banda aski, banda yanke facce, har sai ka yanka lahiyarka. In ka je kai lahiya ka dawo, sai ka je wajen mai aski, ka je kai askinka, shikenan. Wannan kenan. Wannan shine abin da ya dace da sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, game da kare da kai magana.
Dangane da kare da muka yi magana a kansa. Na'am.
Na ji ana cewa idan kare ya taɓa kayan mutum, ba zai yi sallah da shi ba sai ya wanke wani adadi haka.
Na'am. Na'am. A ba sai ya wanke wani adadi ba. Idan kare ya zama da najasa a jikinsa ya zo ya taɓa kayanka, sai ka cire kayan, ka nemi wani ka yi sallah da shi, ko kuma ka wanke wajen, shi kenan, sai ka yi sallanka. Yawa, wannan shi ne. Na'am. Aha. Akwai wani mai tambaya?
Malam, kamar, assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar yanzu mutum iyayensa sun rasu.
Kamar misali mutum ne iyayensa suka rasu.
Guda biyu.
Na'am, guda biyu.
Zai iya sayan abin lahiya ya yanka da niyyar Allah ya kai musu lada, ko kuma shi wannan ibada ba a yi ma mutumin da ya rasu?
Ma wanda yake ya rasu.
Eh.
Na'am. Mutum ya yanka lahiyarsa da niyan Allah madaukakin sarki.
Ya yi ma babansa lahiya kawai, kuma amma baban ya rasu.
Eh, zai raba nama amma da niyan Allah ya kai musu ladan.
Eh, a wai niyyar, ita niyyar lahiyar.
Na'am.
Ibada na lahiya.
Na'am.
Ba misali wai in yanzu in yanka nama in rarraba gida gida Allah ya ba da ladan ma iyaye na ba a Ita niyyar lahiyar.
Na'am.
Zan iya yanka da niyyar kuma amma ma babana ne.
Wa baba, a'a, in dai mutum ya riga ya mutu, ai shikenan, in qata amaluhu shi. Amma dai kai kana iya yin niyya, kana iya yankawa, sai ya zama ladan kake da niyan Allah ya kai masa. Amma asalin lahiya ana yi nema wanda yake mene, wanda yake rayu, wanda zai ci naman, ya zama na ya ci, ya zama na ya mene, ya yi sadaka, ya zama na ya yi kyauta da shi. To kaga baya raye, ai shikenan. Amma babu laifi kai tarayya da shi a cikin lada, ko da bayan babu ransa, ka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya kai masa ladan. Amma ba wai ka yi lahiyan da mene ba, da ƙudurin niyyarsa bayan ya rasu. Wannan kenan.
Malam, ko da yana da shi niyyar yin layyan bai samu yayi a rayuwarsa har ya koma gama.
Ko da bai samu ba, ai aiki ne da ta shafe shi shi. Allah Maɗaukakin sarki ba zai tambaye shi ba akan dan bai yi haka ba. Ina fata an gane. Yawwa. Allah ba zai tambaye shi ba dan bai samu dama ba, aikinsa ne ya tsaya. Saboda idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin. An gane yayi. So amma sabanin irin aikin da ake yin sa shi na jiki, yanzu kaman aikin haji, shi kana iya zuwa ka je ka yi wa mahaifinka bayan Allah ya masa rasuwa in ka samu dama, amma sai ka yi tukunna kai. Sai ka yi wa kanka tukunna, kamar yadda hadisi ya zo, wato ainihin hajji li nafsika summa hajji an Shubruma. Ka fara yi wa kanka aikin hajjin, sai ka yi tukunna, sai ka yi wa mene?
Wa yayanka ko babanka ko kuma dan uwanka wanda kake so ka masa. An gane ai?
Amma mutum zai yi aikin hajji ne ko kuma sai ka je ka koma?
Na'am. Eh, mutum zai iya yi, a sai dai ka yi wa kanka da niyya biyu. Kana in ka taba yi, in ka da ka iya dawowa ka zo ka yi mene? Ka zo ka sake ma wa mahaifinka. Wannan kenan. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Aha. Shikenan. To, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wala tu'assir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Oke, mun manta ba mu yi maganan hutu ba. So insha Allah ta'ala karatutukan da muke bayan sallan asubahi daga yau ranar Juma'a mun shiga hutu insha Allah ta'ala. Za mu dawo bayan sallah da sati 3 insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya dawo da mu lafiya, kuma Allah ya sa abin da muka kakkaranta ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Inda muke da kurakurai Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya samu wanye lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai bayan sallah insha Allah ta'ala. Eh, shi akwai karatu ranar Asabar da ranar Litinin insha Allah za mu rufe.